Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa barka da wannan lokaci, sannan ina yi wa dukkan masoyana na faɗin duniya masu sauraron wannan shiri nawa da kuma sauraron bayanai na, to ina muku fatan alkhairi. Yau ina son za mu tattauna ne akan wani muhimmancin batu wanda ya shafi rayuwar kowa da kowa, wato soyayya, da kuma yadda take taka rawa a cikin rayuwarmu ta aure da dai sauransu. Soyayya kalma ce mai sauƙin furtawa, amma tana ɗauke da nauyi da darussa masu yawa a cikinta. Daga ciki akwai matasa suna ɗaukar soyayya wasa, amma gaskiya magana ita ce soyayya ita ce ginshiƙin gina rayuwa. A yau zan yi bayani dalla-dalla saboda a san meye ma'anar soyayya, abubuwa da ke tabbatar da ita da kuma illolin soyayya ta wasa, sannan kuma yadda soyayya take da muhimmanci a rayuwarmu da addininmu. Shi ne na farko, mene ne soyayya? Ita kanta soyayyan mece ce ita? Soyayya tana nufin wata zuciya ta musamman da take bayyana soyayyar mutum ga wani. Amma akwai bambanci tsakanin soyayyar gaskiya da kuma soyayya ta wasa. Soyayya ta gaskiya tana zuwa tare da gaskiya, mutunci, haƙuri, sadaukarwa. Amma soyayya ta wasa kuwa tana zuwa da sha'awa kawai wacce ba ta da tushe ko ƙarko. Lokacin da muka ce soyayya ta gaskiya, to muna nufin irin wacce take taimakawa wajen gina makomarmu. Amma idan soyayya batta da gaskiya, sai ta jefa mutum cikin ɓacin rai, rashin kwanciyar hankali, har ma ta jawo asarar mutunci, sannan kuma mutum yakan fuskanta hali wanda bai kamata ya shige shi ba. Sai kuma abubuwan da yake gina soyayya. Gaskiya, babu soyayya ta gaskiya da za ta tsaya idan babu gaskiya. Idan kana soyayya ka faɗi gaskiya ko da kuwa tana da zafi. Saboda shi ko me za ka yi a rayuwa ka kasance mai gaskiya. Saboda duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi kasance kana da gaskiya, ko me za ka ɗora ya kasance gaskiyarka kake faɗa, ban da wasa, ban da ƙarya ciki. Sai kuma na biyu, amana. Duk wanda ya ɗauki zuciyar wani wasa, ya ci amanar soyayya, amma abin da nake so a gane a nan shine shi fa zuciya shine ginshiƙin rayuwa. To don haka wasa da soyayya, wani yana son ka tsakani da Allah, a'a kai abin da yake cikin zuciyarka ba haka ba ne ba, shi kuma ya ɗauke ka da girma, ya ɗauke ka da amana, ya ɗauke ka da gaskiya, amma kai a cikin zuciyarka ba haka yake ba. To ka ga wannan babban illa ne da za ka jawo mutum a cikin rayuwarsa. Sai kuma haƙuri. Rayuwa ba ta tafiya da sauƙi, soyayya ma haka take. Haƙuri shine makamin ci gaba a cikin soyayya. Dole sai an dinga haƙuri, dole sai an dinga kau da kai, dole ko da a ce an samu matsala, an yi faɗa, an yi wasu abubuwa, ya kamata a ce kar wannan faɗan ya jawo abin da zai sa wai a'a saboda ai mun yi faɗa shi kenan to kawai bari ka gashi nan dai yanda abubuwa dai suke faruwa dai. To soyayya ba haka take ba, dama soyayya zo mu zauna ne zo mu saɓa, dole wata rana sai an samu matsala. Sai yadda da juna. Idan babu yarda a soyayya to ta zama kamar ƙarya ce kawai, babu gaskiya a cikinta. Don haka a kula. Ya kasance akwai yarda tsakaninka da wanda kake so, akwai kuma amana a tsakaninku. Sai taimakon juna. Soyayya ba wai magana ba ce, aiki ne. Idan kana soyayya da mutum ka nuna a aikace, ka nuna a aikace, ba wai kawai a'a shi kenan dan na ce ina son ki ko ita ce tana so na. Dole ne sai kowanne ya nuna a aikace cewa lalle fa wannan mutumin yana son sa. Sai illolin soyayya ta wasa. Soyayya ta wasa tana jawo cin amanar zuciya. Tana sa mutum su yi ɓata lokaci. Tana iya jawo rashin ƙarko da lalacewar zuciya. Wani lokaci tana iya jawo damuwa da ciwon zuciya wanda zai iya shafar makoman mutum gabaki ɗaya. Misali, matashi ya ɗauki mace wasa, ya ba ta lokaci, daga ƙarshe ya watsar da ita. Ita kuma ta ba shi damarta, ta ba shi mutuncinta.
Wannan misali ne da yake sa abubuwa da yawa da ke faruwa a rayuwarmu na yau da gobe, wanda kuma yana jawo mana illoli da yawa. Sai soyayya da aure. A gaskiya soyayya da aure suna tafiya tare. Aure shine ginin rayuwa kuma soyayya ita ce ginshiƙin. Idan babu soyayya, aure ya zama wuyar sha, ya zama wuya. Amma idan aka gina soyayya da gaskiya kafin aure, aure ya fi samun kwanciyar hankali, an fi samun yadda ake so, sannan kuma za a zauna a yi tarayya ta amana da gaskiya. Sannan shawara ta ga mace, ki kasance mai mutunci da kuma haƙuri. Ki daraja kanki, sannan ki daraja wanda za ki aura. Don wannan shine babbar shawara. Ki nuna soyayyarki a aikace a hanyar tausayi, kulawa da gaskiya da kuma amana. Shi ma haka namiji, ka kula da matarka, ka bauta mata da soyayya, ka kasance mai haƙuri, kada ka rena ta. Ka nuna aure amana ne daga Allah, don haka ka kula da ita inda ya kamata. Domin duk wacce za ta zo ta zauna da kai, ta bar iyayenta, ta bar 'yan uwanta, ta bar ƙawayenta, ta bar danginta gabaki ɗaya ta zo ta zauna da kai, ina ganin ai ita wannan ta riga ta gama maka komai. Don haka sai ka riƙe ta da amana ka zauna da ita lafiya. Soyayya da addini. Addini ya nuna mana cewa soyayya ba wasa ba ce. A cikin Alkur'ani da hadisi an jaddada muhimmancin aure da soyayya bisa tsari. Addini ya nuna mana soyayya da ta wuce gona da iri, musamman ma wacce ba ta aure ba, hakan yana jawo ɓarna a rayuwarmu. Amfanin soyayya da ake gina bisa addini shine tana kawo tsari, nutsuwa, kwanciyar hankali, sannan kuma da kuma albarka a ciki. Da haka muna roƙon Allah ya tabbatar mana da duk wanda za mu kasance da shi, ya kasance wanda yake son mu ne tsakani da Allah, sannan kuma mai amana. Allah kuma ya sa mana albarka akan abin da muke yi. Nasiha ga matasa. Kada ku ɗauki soyayya wasa, ku gina makomarku da gaskiya, ilimi da kuma mutunci. Ku kiyaye mutuncin juna, ku guji abokan wasa da ke iya ɓata makomarku. Ku zaɓi abokin rayuwa wanda yake da tarbiyya da tsoron Allah. Ƙarin wani misali da zan ƙara bayarwa. A nan za ka iya ɗaukar ƙarin bayani na domin zai iya taimakawa al'amuranka ko al'amuranki. Wani saurayi da ya ɗauki mace wasa ya watsar da ita. Wasu kuma da suke gina soyayya mai kyau suke kai ga aure mai albarka. Duk wanda ya ɗauki zuciyar wasa, zai ɗauki makomar wasa. Sai zan kammala a yanzu saboda lokaci yana ƙurewa. A ƙarshe, soyayya ba wasa ba ce, ita ce ginshiƙin rayuwa. Duk inda ka gina soyayya bisa gaskiya, mutunci da tsoron Allah, rayuwa tana cike da farin ciki, amana. Idan ka ɗauki soyayyar wasa, to sai ta zama hanyar rushewa da kuma rashin samun nasara a cikin al'amuranka. Don haka na gode sosai da kasancewarku tare da ni na tsawon wannan lokaci. Idan kun ji daɗin wannan bayanin nawa, ku yi comment, ku yi sharing, ku yi subscribing domin mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu muhimmanci, masu amfani. Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma kar ku manta da inda na yi kuskure da Allah a gyara mun, domin ba wanda baya kuskure. Da haka inda na yi kuskure a gyara mun. Ni ce taku kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Da haka ina wa kowa barka da wannan lokaci. To Allah ya sada mu da alkhairi, sannan kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, sannan kuma Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu. Na gode, na gode, na gode.